Lokacin da muna bacci, Umma tana shigan kicin ta za ta haɗu da wasu maza guda huɗu mahaukataye waɗanda suke shafa mata jiki, sannan kuma suna hira da ita. Ta gaya wa babanta. Da fari babanta ya kaman bai ji ba, yana so ya tabbatar ita faɗa. Sai ya tambaye ta, "Me kika ce?" Na ta ce, "Abba, duk lokacin da muna bacci Umma tana zuwa kicin ta haɗu da waɗansu mahaukatayen mutane guda huɗu suna hira kuma suna shafe mata jiki." A lokacin sai baban ya ce, "Abun da kika fara kina kallo a cartoon nan ne shine yake yawo a kanki, ko kin fara faɗan abun da kuke gani ko? Ni ba na hana ku kallon irin abun tsoro, irin abun da bai kamata ba." Ta ce, "Haba Abba, ai ni ba yarinya ba, shekara na 12, ai yanzu na san bambancin cartoon da wannan. Ni ma abun ya bani mamaki a lokacin da na ga Umma da waɗannan mutane mahaukataye, kayansu yagegge, jikinsu duk dotti, sannan suna hira suna dariya da Umma har suna taɓa jikinta. To ni ma abun ya bani mamaki." Sai baban ya ce to bari ya tambaye matansa. Sai yarinyar ta ce, "A'a Abba, idan ka tambaye ta ai ba za ta gaya maka ba, ka bari kawai mu kama su." Ya ce, "Haka kike gani?" Ta ce, "Tabbas haka, hakan nan ma zai sa ka yarda da ni." Sai ya ce mata, "To shikenan, ba damuwa." Sai suka ci gaba, dama lokacin abincin dare yayi. Suka je suka zauna a kan dining, suka zauna, matan ta kawo musu abinci suna ci. Mijin ɗin abun yana ta tunanin maganar da 'yar shi ta faɗa yana ta yawo a kansa. Sai baya iya cin abinci ma, kawai yana wasa da cokali ne akan dining a plate nasa. Sai matan ta ɗaga ido ta ga mijinta baya cin abinci, sai ta tambaye shi, "Lafiya kuwa, me ya faru baka cin abinci?" Sai ya ɗaga ido yana kallon ta. Da yana kallon ta ɗin har ya ɗauke a cikin tunani, hankalin shi ya koma abin da 'yar take faɗa. Sai ta ce, "A'a, lafiya ina tambayan ka kuma kana kallo na haka?" Sai ya ce, "Haba, ba hali in kalle ki ne? Ai kin yi mini kyau ne, kuma ke matana ina da dama in kalle ki duk lokacin da nake so kuma yadda nake." Haka matan bata ce komai ba, suka gama cin abinci suka je suka kwanta. Bayan an je an kwanta da daddare suna bacci, mutumin nan ya ƙi ya bacci, yana so ya tabbatar da abin da 'yar shi ta faɗa masa ko gaskiya ne, amma ya nuna kamar yana bacci. Can da tsakan dare matan ɗin ta tashi siɓil siɓil kamar ɓarawo ta fita daga ɗakin. Mijin yana jinta bai ce komai ba, ya jira ɗan mintuna kaɗan ya ga matan bata dawo ba. Sai ya ce to kar dai abin da 'yar shi tana faɗan nan gaskiya ne. Ita matan ta tsammani ya riga ya nisa a bacci. A lokacin ɗin ne sai mutumin ya tashi da hankali kamar ɓarawo yana tafiya, tafin kafansa ma ba duka yake taɓa kasa ba, ba takalmi a kafansa. Yana fita ɗik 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 haka ya je ya leka kicin. Yana fita daga ɗakinsa kenan sai ya haɗu da 'yarsa a lokacin da tsakan daren ɗin. Sai ya tambaye ta, "Me kike yi a daddare a tsohon daren nan baki bacci ba?" Sai suna faɗa da hankali kenan, da shike kicin ɗin yana da nisa kaɗan da inda suke. Sai tana gaya mishi a kunne akan cewa, "Ai ina so in tabbatar da abin da na gaya maka ne, ko da shike na tabbatar, amma ina so idan na gani in zo in same ka in gaya maka." Haka suka ce to bari su je su leka. Ya ce suka kama hanya da shi da 'yar sannan suka je hanyar kicin. Ya ce suna zuwa kicin ɗin sai suka ji kamar muryan mutane da gaskiye. Hakan nan, amma muryan ɗin bai yi ƙarfi irin muryan maza kamar yadda 'yar shi ta gaya masa da fari ba, don ta gaya masa muryan katte-katte, muryan maza ne haka. Sun ji muryan maza ne amma dai kasa kasa hakan nan. Sai suka je kusa da kicin ɗin. Da suka ga kusa da kicin, suka ce kicin ɗin, abin da suka gani ya sinka musu zuciya, ya bashi mamaki. Matan da yake aura, sai ya ga ga matan da yake aura tabbas tana cikin kicin da mahaukatayen maza guda huɗu masu jikinsu duk dotti, rigansu ya yage hakan nan, suna hira suna dariya har suna tattaɓa jikinta. Mijin ya ce, "Me?" Mu haɗu a kashi na gaba.